Yau Juma'a 28 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labaran.
Ana ci gaba da tsare shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum a fadar shugaban ƙasa a Yamai, haka kuma har yanzu babu tabbacin wake shugabancin ƙasar bayan sojoji sun ayyana juyin mulki. Hukumar tsaron Najeriya ta DSS ta kaddamar da bincike kan cece kucin kama wato gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele a harabar kotu. Masu gabatar da kara a Amurka sun faɗaɗa shari'ar da suke yi wa Donald Trump da wasu sababbin tuhume-tuhume tare da zargin wani ma'aikacinsa na biyu da taimakawa wajen kaucewa jami'an da ke ƙoƙarin gano wasu muhimman takardun sirri.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma za a ji abin da wasu 'yan Nijar suke faɗa a game da hamɓarar da gwamnatin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar da sojoji suka yi.
Allah ya ba mu shugaba mai riƙe amana, mai yin kukan talakawa, mai riƙe Nijar da amana, a kawar cin hanci, wanda ya kamata aikin da ya kamata yi a sa shi in ya iya, ba a sa siyasa. Siyasa ce kai su tarar mutane haka.
Kazalika Amurka ta aika wa 'yan ƙasarta da ke Nijar sako bayan juyin mulkin da ya tabbata a ƙasar. Ko ina dalili?
Ya kamata mu dakata, mu bar fita, mu kasance a cikin shirin ta kwana idan ya kamata mu kasa. To kuma ya kamata mu daina zuwa wurare waɗanda suke wato wurare ne wanda suke haɗari.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za mu kawo muku shirin Manuniya na Isa Lawal Ikara. To amma yanzu Murtala zai fara da karanto mana labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Ana ci gaba da tsare shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya zuwa daren jiya Alhamis a fadar shugaban ƙasa a Yamai. Haka kuma har yanzu babu tabbacin wake shugabancin ƙasar bayan da a yammacin ranar Laraba sojoji suka ayyana juyin mulki wanda ya fuskanci Allah wadai a faɗin duniya. Faransa, wadda ta yi wa ƙasar mulkin mallaka, tare kuma da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS, duk sun yi kiran da a gaggauta sakin Bazoum da kuma komawa kan tafarkin tsarin mulkin ƙasar. Shi ma ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce ya kamata a koma kan tafarkin dokar tsarin mulki. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ce kawance da gwamnatin Nijar ya ta'allaka ne kacokan kan kokarinta na wanzar da tsarin demokuraɗiyya. Juyin mulki na Nijar shine na bakwai a yankin arewaci da tsakiyar Afirka tun daga shekara ta 2020, kuma hakan kan iya haifar da illa ga tsarin demokuraɗiyya da yaƙi da ayyukanta da ƙayar baya na mayaƙan jihadi a yankin, inda Nijar ɗin take babbar abokiyar ƙawancen ƙasashen yamma. Hukumar tsaron Najeriya ta DSS ta kaddamar da bincike kan cece-kucen kama gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. Jami'an hukumar ta DSS da na hukumar gidajen gyara hali sun yi arangama a harabar babbar kotun tarayya da ke birnin Lagos a ranar Talata, inda jami'an na DSS suka tafi da Emefiele duk kuwa da umarnin kotu na ba da belin shi. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta DSS ta ce kama Emefiele san bai kyautu ba, haka kuma jami'anta da ma na hukumar gidajen gyara hali duk su nuna halayya ta shige makaɗi da rawa. To sai dai wasu masharhanta na ganin cewa wannan siyasa ce kawai, inda Chidi Omeje, shugaban jaridar Digest, yake ganin hukumar ta DSS ta saba ka'idar doka.
Are they going to investigate themselves in a matter that they orchestrated, in a matter that they are the aggressors? They should be investigated to know whether we have.
Ya ce ta yaya za su binciki kansu akan al'amarin da su ne suka kitsa shi? Kamata ya yi a bincike su domin a gano ko akwai ɓata gari a cikin hukumar waɗanda ke nuna fin ƙarfi da cin zarafi. To sai dai hukumar ta DSS ta musanta karya doka akan lamarin Emefiele, wanda ke fuskantar tuhumar riƙe makami ba bisa ƙa'ida ba. Sojojin Ukraine sun sake ƙwace iko da garin Staromayorski da ke kudu maso gabashin ƙasar daga hannun dakarun Rasha, kamar yadda wani hoton bidiyo da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya wallafa a jiya Alhamis, yayin da Ukraine ɗin ta ci gaba da hare-haren mai da martani a yankin kudu maso gabas da Rashar ta mamaye. Runduna ta 35 da rundunar tsaron yankin sun cika aikinsu sun kuma 'yantar da garin Staromayorski, a cewar wani soja a cikin hoton bidiyon da ba a tantance wurin da aka ɗauke shi ba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Mataimakiyar ministan tsaron Ukraine Hanna Maliar ta tabbatar da 'yantar da garin na Staromayorski, tana mai cewa dakarun tsaronmu na ci gaba da daidaita garin. Garin na Staromayorski yana cikin yankin Donetsk, kudu da rukunin wasu ƙananan garuruwa da Ukraine ta sake kwatowa a lokacin hare-haren martanin da ta soma kaiwa a watan Yuni.
To nan ba da jimawa ba Murtala zai karanto mana sauran labaran.
Yanzu dai bari mu waiwayi batun halin da ake ciki a Nijar, inda aka hamɓarar da gwamnatin farar hula. Ofishin jakadancin Amurka ta tura sakonnin imel ga Amurkawa da ke Nijar bayan da aka tabbatar da juyin mulkin. Hassan Bukar Abba Amurke ne kuma ɗan asalin ƙasar ta Nijar, wanda yake hutu a Nijar a lokacin da aka yi juyin mulkin, kuma ya shaidawa Muryar Amurka abin da saƙon ya kunsa cikin hirar shi da Grace Alheri Abdu.
Eh, babu shakka, Grace, kamar yadda ku sani, Amurka tana kula ƙwarai da wato 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje. Babu shakka mun samu wani email wato na gaugawa da ake ba mu sanarwar cewa akwai abubuwan da ke wakana yanzu haka a nan babban birnin Yamai, cewa mu daina zuwa musamman ba ɓangarorin da ke gabar harabar shugaban ƙasa da kuma duka wannan area kenan, downtown na birnin Yamai kenan. Kuma haka ba zalika, a cikin email da suka aiko mu sun ba mu sanar cewa mu ya kamata mu dakata, mu bar fita, mu kasance a cikin shirin ta kwana idan ya kamata mu bar ƙasa. To kuma ya kamata mu daina zuwa wurare waɗanda suke wato wurare ne wanda suke hatsari. Kuma sun ce da za mu yi in ma huta za mu kasance muna da fasfor mu wanda ya kasance da cewa mu 'yan Amurka ne, kuma a fasfor mu tabbatar da cewa muna da visa a ciki kenan. Misali, idan kai ba Amurki ne, kana da fasfor wanda visa ɗin ka jiya ta mutu ko kuma ba ka da takarda, ya kamata ka kasance a gida, ka fita. An hana mu fita a halin yanzu, an ce zauna a cikin gida.
Yanzu yaya lamura suke tafiya a birnin Yamai ɗina? Ana ci gaba da harkokin yau da kullum kamar yadda aka saba ko kuma akwai canji?
To, babu shakka haka ne, a ranar shi an yi zanga-zanga ta fitowa da nuna rashin jin daɗi a game da wannan juyin mulkin. Amma kuma wato zanga-zangar an dai tarwatsar da su, kuma kowa ya koma gida ba da wata wato tashin hankali ba ko raunata mutane.
To, harkokin yau da kullum fa, kamar yadda nike tambaya, jama'a suna ci gaba da walwala yadda suka saba ko kuma suna zaune a gidajensu domin fargaban wani abin da ya ka biyo baya?
Wallahi, to be honest, ba wata matsala halin yanzu, kowa a waje yana harkokin shi yadda ya kamata. Don ba a titi kowa yana wato sana'a shi, an wuto ana yawo yadda ya kamata, sauran ma'aikata ma sun tafi aiki kamar je ba a yi ba, haka ake gani a wato ba wani tashi hankali, ba wata tashi hankali halin yanzu dai Nyame, alhamdulillah, garam garam ake sauri kenan.
Kuma tun banda sanarwar nan da su wa'annan jami'an soja suka yi na tabbatar da wannan juyin mulki, har zuwa wannan lokacin da muke hira da kai ba a sake jin wani bayani daga gare su ba?
A ba a sake jin wani bayani ba a halin yanzu. Yanzu misali muna da ƙarfe 6 ne makena a nan babban birnin Yamai. To mai yiwa a cikin labarai wanda za a yi wato na ƙarfe 8:30 na talabijin ko kuma ƙarfe 8 na rediyo su wata sanarwa. Amma a halin yanzu a dai inda nake ni ban samu cikakken bayanin wani labari wanda su wato wanda suke zuwa a tsaki a wajen mulkin juyin mulkin suka bayar da sanarwa. Mai yiwa nan zuwa dare. Da akasari idan suna bayani, suna bayanin ne a musamman ma lokacin bayar labari na ƙasa kenan a gida kafar yaɗa labarai ta gwamnati.
Hassan Bukar kenan a wata hira da ya da Grace Alheri Abdu. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Murtala da karashen labaran.
Masu gabatar da kara na Amurka sun faɗaɗa shari'ar da suke yi wa Donald Trump a ranar Alhamis, inda suka gabatar da sabbin tuhume-tuhume kan tsohon shugaban ƙasar, tare da zargin wani ma'aikacinsa na biyu da taimakawa wajen kaucewa jami'an da ke ƙoƙarin gano wasu muhimman takardu na tsaron ƙasar na sirri waɗanda ya ɗauka daga fadar White House. Da yake ambaton wani lamari da Trump ɗan jam'iyyar Republican ya yi alfahari game da shirin kai harin, wato shirin kai hari kan wata ƙasa, a wata hira da aka yi da shi a wurin shakatawarsa na wasan golf da ke New Jersey. Lauya na musamman Jack Smith ya tuhumi Trump da riƙe bayanan sirri da gangan, wanda ya karu akan laifuka 37 da ake tuhumar Trump ɗin a ƙarar. A cewar tuhumar da ake yi wa Trump, ya bayyana cewa takardar ta sirri ce sosai. Smith ya rubuta cewa babu wani a cikin ɗakin da ke da ikon duba ta. Smith ya kuma gabatar da sabbin tuhume-tuhume kan Carlos de Oliveira, ma'aikacin kula da wurin shaƙatawa na Mar-a-Lago na Trump a Florida. A cewar tuhumar, De Oliveira ya taimaka wajen ɓoye wasu muhimman takardu na gwamnati daga jami'an da suke ƙoƙarin nemo su. Lauyan De Oliveira bai amsa buƙatar jin ta bakinsa ba. A ƙarshe, shugaban Amurka Joe Biden ya gana da sabon shugaban ƙasar Italiya a fadar White House a jiya Alhamis, inda su biyun suka jaddada goyon bayan su ga Ukraine tare da tattaunawa kan tunkarar burin Beijing, wani muhimmin batu ga Rome.
Yayin da take shirin ficewa daga cikin shirin raya karkara na ƙasar China, Biden ya bayyana cewa Amurka za ta iya cike wannan giɓin. Za mu tattauna kan ƙarfafa dangantakar mu ta tattalin arziki wadda ta haifar da kasuwanci na fiye da dala biliyan 100 a bara, in ji Biden, yana mai cewa a tunanina babu dalilin da zai sa haka ba zai iya karuwa ba.
Murtala Faruk Sanyin na kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai labari na gaba mai alaka da na farko, inda wani ɗan Nijar mazaunin Amurka, Bubakar Bibi, cikin wata hira da Grace Alheri Abdu, bayan da ta tambaye shi yadda makomar ƙasar Nijar za ta kasance bayan wannan juyin mulki, musamman yadda ya shafi harkokin tsaro da tattalin arzikin ƙasar, sannan kuma ko wannan zai kawo ƙarshen matsalolin, sai ya ce.
Kin ga garin mu na Afirka gare a gama daga Niger, Najeriya, duk Afirka da wajen mu dai. Wallahi in ba soji ke iko mu ba, ƙasashen ba su ci gaba.
To wato kai kana goyon
In dai farar hula ce, in dai farar hula ce. Wallahi garin ƙasashen mu kasa suke. In karau masu farar hula su aiki turawa suka aiki, turawa suka ma aiki.
To kai kana goyon bayan mulkin soja kenan.
Wallahi ina goyon bayan su da ina yaro, ina tun ina yaro da mulkin su lokacin sai ni kunshe. Tun ni ban san jori ba, amma lokacin sai ni kunce ko ina yawo, muna zuwa gari, muna yawo abokai haka da kawa. In ka muna samu kamar kilomita 5, kilomita 6 muna zuwa hira. Kafin muna tayi sai dan fatiri ina su riƙe mu, su ce mun ina za mu, mu ga kwatkarkin mu. Mun ga sai su ce to ina ne za ku? Mu ce gidan mu kaza ne. Suna samu cikin mota su riƙe mu har su kai bakin ƙofar mu, su buɗe kowa a kan gidan su wannan a ce eh za ta so sauka ku sauka ku. Amma yanzu babu wannan. Kuma da akwai tsaro sosai. Ba mu san ƴan ta'adda ba, ba mu san ƴan Boko Haram, ba mu san ƴan mene da terrorist ba, mun san su ba.
To kana ganin kamar mulkin demokuraɗiyya ne ya kawo waɗannan?
Demokradiya Afirka ba ina Afirka ta samu kanta ba za ta yi demokradiya. Afirka ba ai ba samu kanta ba. In ta samu kanta za a je ai demokrasi. Ai a nan a yanzu ma ba demokrasiya, tun iya ana demokrasiya. Dan kai magana ba ta yi da za ka kama ka ruwa kenan babu demokrasi man ko babu demokrasi. In dai ka magana ka sa kama ka ruwa kenan ba demokrasi ce mana. Demokrasi ce ka ga ra'ayin ka, in ka ga abin da bai maka ka yi. To wannan kuma zai sa kama ka ruwa ba gaskiya.
To yanzu menene kake so ka gani an yi a cikin wannan hali da ake ciki a jamhuriyar Nijar? Menene fatarka?
Ni fata na dai ina roƙon Allah ya ba mu shugaba mai riƙe amana, mai yin kukan talakawa, mai riƙe Nijar da amana, a kawar ci hanci, wanda ya kama da aikin da ya kamata yi a sa shi in ya iya. Ka sa siyasa ce, ka sa ce siyasa. Siyasa ce ta siyasa ce ta ta mutane haka. Kuma turawa sun sa su ke mu sun san saboda sun sa politik ɗin nan. Dan an san politik tana raba mutane.
Ƙungiyar ECOWAS tana ɗaukan matakin samun maslaha a cikin wannan lamarin. Wani mataki kake so ka ga ta ɗauka, kuma menene kake son, wace rawa kake neman ganin wannan ƙungiya ta taka a cikin wannan lamarin?
Ni mataki da ke ɗauka kawai ina son ta ɗauki mataki kamar sojojin su yi transition in su kare, sai a yi zaɓe wanda Allah ya cida a shi da cida. Shi kawai nika so.
Akwai ba waɗanda suke kira ga ƙungiyar ECOWAS da yawo ta ɗauki matakin da zai sake maido da hamɓararren shugaban ƙasa, za a iya cewa a Bazoum bisa karagar mulki.
Ai akwai kuma babu mana ka gishiri na baya baya.
Kana
An ce jirgin sama ai bai da abin reverse ko.
Kana ganin yunkurin ECOWAS na mai da shi bisa karagar mulki cin baya ne?
A'a, kuma cin baya ne mana.
Me yasa kace faɗa ka?
Kamar ka dasa itacen ka ne har su faru huri ka kashe su a ce ka saba sa wannan hurin take ba hurin ƙwarai ba ne. ECOWAS zai su riƙe na su ma suna nasu matsallu, su riƙe nasu matsallu, mu je na mu na matsallu.
Hassan Bubakar kenan, ɗan Nijar mazaunin Amurkawa, wata hirar da Grace Alheri Abdu.
Har yanzu fa masana da kungiyoyi a Najeriya na ci gaba da bugun buhun baje bayani kan cire tallafin man fetur ɗin da wasu ke ganin ya sa tattalin arzikin ƙasar ya fara tangaɗi.
Mutane da yawa za a kai su garu, masu albashi albashin zai zama cewa babu daraja, ballantana kuma marasa albashi.
Koyaushe ne ake son a kawo gyara, wani lokaci sai an yi waɗansu abubuwan da ke kuma muna da tabbacin cewa za a sami sauƙi.
Waɗannan abubuwan da muke cikin su.
Sai dai kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sulami da ya ce abin da 'yan ƙasar suka shuka ne fa suka fara girba, kuma wannan ita ce magana ta gaskiya gaba gaɗi.
Kai da kai abu da kanka, akwai wani abin da a wajen zaɓe akan jahilci ko akan tsoro, abin da muka shuka shi mai girba.
Game da raɗe raɗin rungumar miliyoyi cikin kuɗin tallafin kuɗin da aka ware wa 'yan Najeriya don baiwa 'yan majalisa kuwa, wasu 'yan majalisar ne suka fara haɗiyar kifaɗi.
Ba sabon abu bane, sai dai abun kuɗaɗen suna hawa, shi yasa zaka ga kuɗin da motar da dama ana sayar da shi miliyan 10, yanzu ana sayar da shi miliyan 30.
Ba ministan da yake da ƙasa da mota 10 wanda suke bayansa. Kuma ni mukamina ya fi na minista, ana terere akan a bani mota ɗaya zan yi aiki da ita.
Waɗannan faso mun ta muka tattaɓo cikin tarin miliyon da za ku zaci. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da ke zuwa da bayanai da salon nishaɗi. Shiri na 128 cikin jerin shirye manuniyan da ke son ganin an tunkuɗe duk wani nau'i na maguɗi. Mai yiwuwa kuma yunkurin yage magudin murƙushe talakawa ne ya sa masani kan tattalin arziki kuma malami a ɗaya daga cikin manyan makarantun jihar Kano, Dafta Lawal Habib Yahaya, ya ce wajibi gwamnati ta lura da wasu manyan matsalolin cire tallafi idan dai tana son ta tsallake su raɗi.
Mutane da yawa za a kai su garu, masu albashi albashin zai zama cewa babu daraja, ballantana kuma marasa albashi. Daga sanda za ka ga mai mota ya riga ya ajiye ta, mai babur wani ma shi ma ya ajiye, mutane sun fara tafiya a ƙasa, komai ya yi tashin goron zabi. In kuma talauci ya ƙaru da yawa a cikin al'umma, al'umman nan ba ta waliye ba ce. Mutane da yawa za su shiga waɗansu hanyoyi irin yahoo yahoo ɗin nan, sata account da sata ta karara da armed robbery da banditry ɗin nan, duk abubuwan nan da suka fara yin ƙasa. To babu mamaki talauci ya daɗa dawo da irinsu irinsu. Duk wanda zai san hanyar da zai yi cuta da wani ya samu kuɗi wanda waɗansu dole ce ta sa su. To mafi yawa duk ƙasar da talauci ya yi mata yawa, to dama ana samun wato irin waɗannan abubuwan su ma suna tahowa tare da talaucin.
Sai dai kuma duk da tangaɗin turguɗewar tattalin arziki, shi shugaban wata ƙungiya mai suna Northern Alliance Committee a turance, Malam Lawal Muhammad Munir, cewa yake idan aka yi haƙuri fa a ƙarshe dai 'yan Najeriya za su ji daɗi.
Matsayin mu, gwamnati dai ta samu dalilan da yasa za ta kawai cire wannan gudunmawa da ake bayarwa, kuma muna fata zai yi amfani.
Shin kuna goyon bayan wannan mataki na gwamnati duk da cewa 'yan ƙasa sun shiga wani yanayi?
Koyaushe ne ake son a kawo gyara, wani lokaci sai yi waɗansu abubuwan da yake ba kowanne ne zai ji daɗin. Kuma ita gwamnati sun yi bakin tunaninsu cewa abin da zai zama alheri shine sai an cire wannan tallafi, kuma muna da tabbacin cewa in aka yi haƙuri za a sami sauƙin waɗannan abubuwan da muke cikinsu.
Wani jan hankali za ku yi wa gwamnatin tarayya don ganin an kawo al'umma sauƙi a ƙanƙanin lokaci?
Babban muhimmin abin shine akwai kuɗi da aka ware za a sake ba mutane. Ya kamata a tabbatar an fito da su ta hanya da ya dace, kuma wanda za su tafiyar da su ɗin a samu amintattun mutane wanda za su yi don ci gaban ƙasar baki ɗaya.
Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Jigawa Malam Sule Lamido cewa yake halin da Najeriya ke ciki fa tukunyar da 'yan Najeriya suka yi girki da ita ce fa aka basu da aikin siɗi.
Tarihin Najeriya siyasa, na fara a PRP an je majalisa kusan shekara 40 baya ko 1979, kuma da mana jagoranci muka zo matsayin da muka zo matsayin yanzu da shekaru da mukamai. Siyasa shugabanci shine tana ba darasi akwai mutane mai siyasa, balle wanda mutum in kai musulmi ne kai dukkan nau'i na shugabanci a musulunci an tsara shi, babu saba ciki, an tsara shi. Saboda haka abin da ake a yanzu, duk abin da ake din ma me aka yi akan yanayin zaɓe da mulki kaza kaza da masu mulkin da kuma ba abin da ake akan matsayin tsoro ko jahilci. Hankalin ko abu da yake mafi yawanci yaran talaka sun yi ilimi, sun yi digiri. Saboda haka ba abin da ake a Najeriya ta hanyar zaɓe ko kuma zaɓe ko jami'an zaɓe ko masu kuri'a kaza akan matsayin cewa jahilci, a'a, ko tsoro. In ka yi daidai ka sani waƙa dan ƙwaro, in baka yi daidai ba ka sani. Idan an je kotu wajen shari'a ta ainihin zaɓe, wanda yake loyan da wanda yake kai karan da dukkan su ba wanda bai san abin da yake ba. So da haka abin da muka shuka shi mai girba.
Man 'yan Najeriya kana nufin suna sana cewa za su iya tsintar kansu a wannan yanayin kenan?
A yi shi wani kai da kai abu da kanka ka tambaye ni akwai wani abin da a wajen zaɓe akan jahilci ko akan tsoro.
Tun bayan Bayyana bayanan shirin share naira miliyan 70,000 don danka wa 'yan Masar ƙasa, wasu 'yan ƙasa suka fara ɗaukar kauɗi. Sai dai kuma Sanata Ali Ndumen Masar dan tare Najeriya ya ce akwai buƙatar 'yan Najeriya da ke ta ɗaga kara su gane abubuwan da Masar za ta yi da waɗannan tarin tilin kuɗi.
Shugaban kasa, bayan mun shugabannin majalisa ɗin mun koka masa akan halin da muke ciki, so aka sa kuɗi a cikin kwarya-kwarya da aka kawo kwanan nan na kasafin kuɗi don a tabbatar da cewa an biya mutane hakkin su. Zance banda biyan hakkin, akwai wato abubuwa da ya kamata a biya sababbin sanatoci, musamman wanda suka zo, da kuma a saya musu motoci da kayan ofis da wayansu na'ura da ake za a yi amfani da su a ofis. Wannan duk an sa shi a cikin kasafin kuɗin nan wanda aka kawo, kuma mun ba da approval insha Allah.
Basussukan da ake baku na sayan motoci duk suna cikin wannan kasafin?
Duk suna ciki, da akwai wayansu kuma kuɗaɗen da wato a tsari ne.
To tun yaushe aka fara wannan tsari?
Wannan tsari ba yau aka fara ba, tun da aka kawo gwamnatin demokradiyya. So wannan abun ba sabon abu ba ne, sai dai abun kuɗaɗen suna hawa. Shi yasa zaka ga kuɗin da motar da dama ana sayar da shi miliyan 10, yanzu ana sayar da shi miliyan 30. Ai buhun shinkafa ma da ana sayar 8,000, yau ana sayar da buhun shinkafa 40,000. Kuma ba abun da za a ce an fasa ba ne. To ban ga abu dai wanda mutane suke cece kuce a kai, musamman a cikin social media. Wannan ba shine abun da nake ganin ya kamata a mai da hankali a kai ba.
Shi kuwa ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya daga jihar Jigawa, Honorable Abubakar Hassan Fulata, cewa yake raina hankalin 'yan majalisar tarayya ne ma yasa ake ta wannan suburbuɗi.
Wato babu wanda aka yi na wayo kamar ɗan majalisa, ɗan majalisa ma ɗan majalisar tarayya. An ce a sayi mota bashi, ana cirewa daga cikin albashi na shekara 4, sai na biya wannan bashi gaba ɗaya kafin a kyalin tafi. Kuma ana kyashin an ce kar a saya mun. Ba kuke ta aka ce a bani ba. Alal misali, dan misali ya da minista. Ba ministan da yake da ƙasa da mota 10 wanda cikin bayansa. 10.
Gwamnati ce ta saya?
Gwamnati ta saya da kuɗinta. Ake ba minista mutum ɗaya mota 10. Kuma ni mukamina ya fi na minista, ana terere akan a bani mota ɗaya zan yi aiki da ita. Amma ga wannan an baki mota 10 ba a yi surutu ba.
Wace irin mota ce ake sayan ta naira biliyan 70?
Mutum ɗaya?
A ku duka aka ce za a raba mu bayan albashinku.
A wannan zancen banza daga cikin mutane masu tsegumi, zancen banza, zancen wofi, abin da hankali ma bai ɗauka ba. A yadda nake miki magana ne, ni dai albashi na dai bai wuce miliyan 1,100,000. Duk wani abu da za a baka bashi ne. Amma ga wasu wasu abin nan, gwamnoni idan sun yi mulki nasu sun sasa motoci nawa suke tafiya da shi? Duk dan majalisa ba Allah wanda duk abin da za a bashi bai fi abincin gidansa ba.
Yanzu kun ce kuna neman ƙarin albashi.
Mu dai mu ce muna neman ƙarin albashi ba. Abin da muke ce shine saboda tsadar rayuwa a ƙara wa ma'aikata gaba ɗaya na Najeriya.
Har da ku.
Da kowa ma, saboda mu yadda ya mu nan, in mutum ya haihu dan majalisa ne, in zai yi biki dan majalisa ne, in ma mutum ya kwana ba abinci a gidansa dan majalisa ne. Ta ina za mu samu kuɗin da za mu yi wannan hidimomi duk gaba ɗaya a cikin albashin miliyan 1,500,000?
To nawa kuke son a ƙara muku yanzu albashin?
A mu ce abin nan ba ya ai ba mu muke ƙara wa kanmu ba.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan cikin wannan shiri na Manuniya. Sai da kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe madafin iko cewa kwanakin da aka ware musu fa suna ƙara ƙarewa ne, saboda haka akwai buƙatar su rinka yi wa kansu gargaɗi. Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 1,400 ne dundun su yi sallamar sakin wannan kujerun da suke ganin da su ne suke ta faman faɗi. Kuma a madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da wannan shirya ya zo muku, musamman dai abokan aiki Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da Halima Abdulra'uf ta babban birnin tarayya Abuja, sai kuma maman manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin manuniya daga kowane kurɗi. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya an gabatar ne nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mu'az Sulaiman Maiga, limamin masallacin Darul Kitab was Sunna daga Sawaba, Kumasi, Ghana. Nasihan mu ta ranar Juma'a yau shine batun hakki. Musulmi kana da hakkoki masu yawa da musulunci ya wajabta da dawwanka musulmi a kanka. Na ga ciki, idan baka da lafiya ya kawo maka ziyara. Na ga ciki, idan ya gayyace ka wurin walima auren shi, muddin babu haramu a wurin kaje. Na ga ciki, idan baya da lafiya kai ƙoƙari ka kai mai ziyara. Na ga ciki, idan ya atishawa kai ƙoƙari ka ce mai yarhamkallah. Na ga ciki kuma, idan ka ji baya da lafiya kai ƙoƙari ka kai mai ziyara, ko daga hospital ne ko gida. Na ga ciki kuma, idan ya bar duniya kai ƙoƙari Ka bata harkokinka saboda ka saya ka yi sallan jana'izar shi. Kar mu je kuma hankalin mai ba mu a'a, musulmi kawai ke da wannan. A'a, addinin musuluncin mu ko dabba ya nuna irin zamantakewa da zai da dabba. Ta haka addini ya nuna. Akwai hadisin Al-Bara bin Azib da ke nuna mana Annabi sira da abinci Allah ya tabbata gare shi ya karantar da abubuwa da dama. Na ga cike ce wa me Annabi ya ce wa nasrul mazlum, kai ƙoƙari duk wanda aka zalunce, mana kai ƙoƙarin kai ka taimaka mai, ka taimaka mai. Ta haka ko wanda ba musulmi ba, wanda kai da shi ke zamantakewa cikin anguwa, kuke aiki waje guda, kuke huddawa na yau da kullum, kar ka yadda a zalunce shi ko ba musulmi ba ne, ka nuna mai mahasin islam, kyawawan tabi'un musulunci. Wannan wani abu ne da yake da shi a kanka. Kai ƙoƙari kuma kar ka mai sata, kai ƙoƙari kar ka mai zamba, ko da ma ba musulmi ba ne, kai ƙoƙari ka sa mai magana, kuma kai ƙoƙari kar ka yadda a haɗa kai da kai kuma a musguna mai. Kuma mun ƙoƙari wani falon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babban daɗin kai ne ka samu kanka kana da lafiya, kana cikin waɗanda ke su yi azumi, su yi sallah. Wallahi babban gatanci ne ka kai wasa da wanga dama. Ta haka musulunci na son a yi ƙoƙari a taimaka ma juna, a yafe ma juna, a kyautata ma juna. Kuma kyautatawan ba lalle shi musulmi kawai ba, ko ne kuke tare da cikin wani hali yana cikin masuwa, zaka ka taimaka ma cikin Allah ta'ala zai rufa maka asiri ya biya maka.